Lokaci kafin ka ankara ya wuce. To insha Allahu ta'ala khutuba za ta yi bayani ne akan matsayar musulunci dangane da nauyi na duniya da kuma nauyi na lahira. Nauyi na duniya da kuma nauyi na lahira. Wato kamar ka ce tunanin duniya da inda zai kai bawa da kuma tunanin lahira da inda zai kai bawa. Domin idan mutum ya ci gaba da tunanin duniya kadai, to abin da ake so a kai gare shi ba zai kai gare shi ba. Idan ya ci gaba da tunanin lahira, to kuma za a waye gari kamar yadda mai wa'azi ya bayani yanzu, a duniyansa bai rayu cikin jin daɗi ba, saboda baya da yadda zai iya wato ɗauke da nauyin kansa. To dole ka haɗa wannan nauyi guda biyu, ya zama ko da yaushe kana ɗauke da nauyinka na duniya ba tare da kamanta da nauyin lahira ba. Allah ya ɗora mu kan daidai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ne yake sa wa mutum wadata kuma shi yake ba bawa ƙana'a. Wadata daban, ƙana'a daban. Wadata ba lalle ba ne a samu ƙana'a. Ka samu mai wadata kuma da ƙana'a. Wani ba wadata yana da ƙana'a, wani kuma ga wadata ba ƙana'a, wani kuma ba wadata ba ƙana'a. Kaga babu babu gaba ɗaya, ba wadatar kuma ba ƙana'a. Ƙana'a shine gamsuwa da abin da Allah ya baka, ka ci gaba da rayuwa a kansa, ka shimfiɗa rayuwarka akan abin da Allah ya baka. Idan ka lura da matsalar mu 'yan Najeriya a yau, mafi yawan matsalar mu ta taso ne daga rashin ƙana'a. Duk wannan fitina da kake gani tana damun ƙasar nan na kashe-kashe da sace mutane, waɗanda suke wannan aikin rashin ƙana'a ya kai su. Ba rashin sana'a ba ne, rashin ƙana'a ne. Ba wai rashin sana'a ba ne kaɗai in ma akwai shi, a'a, ƙana'a ce ba su da ita. Idan da sana'a suke nema, nawa ne suka karɓi miliyan 30, miliyan 20 kuma ba su daina ba? Wani kuma yana neman miliyan 1 ya yi jari. Naira 500,000 wani yana neman ta yi jari. Kai wani idan ka ɗauki 100,000 ka bashi, ka sallame shi. Duk ranar kasuwa zai je ya saya ya siyar, ya samu abin da za a ci a gida saboda ƙana'a, kuma ya zauna lafiya. Bai kashe kowa ba, bai zub da jinin kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, bai zalunci kowa ba. Amma idan mutum bai da ƙana'a, sai ya sace ɗan uwansa musulmi, suna la ilaha illallahu tare, kuma ya sace shi, ya riƙe shi, ya ce a bashi miliyan kaza, a ɗau miliyan 5 a bashi, ya kashe kuma ya sake zuwa nemo wani ya kamo. Kaga wannan ba ƙana'a, ko nawa za a bashi ba zai gamsu ba. To irin waɗannan mutanen duniya take so dan ta ba su wahala, ta wujijjiga su, su mutu a banza, su mutu a wofi, su mutu ba su da mutunci a duniya kuma ba su da shi a lahira. Kai baka taɓa jin an je jana'izar ɗan bindiga ba, a ce an kashe ɗan bindiga, wasu mutane su ce ku tashi mu je jana'izar shi, saboda jaki ne ya mutu a bola. Kaga ya raba mutane da wahala. Eh? Jaki ya mutu a bola, ba shi kenan ba? Dama ina za a kai shi? Bola. To ya mutu a bola. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah, wanda annabi ya kasance abincinsa da na gidansa gaba ɗaya sai sa sesi. Abincinsa da na gidansa sai sa sesi. Bai ɗora wa kansa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗora wa kansa kullum sai an ci nama a gidansa ba. Kaga wanda ya ce kullum sai ya yi cefane da nama, kai malam, in ka auri mata wadda take cewa dole sai da nama za ta rayu, kai ɗin kana cikin wahala, Allah ya jarabce ka da bala'i. Kwarai kuwa. Manzan mu Annabi Muhammad bai ce dole sai an ci nama kullum a gidansa ba, kuma manzan Allah yana cin nama, amma ba dole sai kullum ba. Arzikinsa sai sa sisi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi kwana 3 ba a jere. A ce gidan annabi an ƙoshi yau, an ƙoshi gobe, an ƙoshi jibi, ba a taɓa yi ba. Kwana 3 a jere. Mu fa sai mutum i kwana 30 gidansa ana ƙoshi, rana ɗaya in babu unguwar sai an sani, saboda babu me, babu ƙana'a, ba wadatar zuciya. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, Domin jin tsoron Allah shine wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko kuma ya yi wa mutanen ƙarshe. Allah ya yi wa na baya waɗanda suka gabace mu, kuma mu da muka zo daga yanzu abin da ya yi nan gaba, wannan ita ce wasiyar Allah gare mu, cewa wato ku ji tsoron Allah, anittaqullah, ku ji tsoron Allah. Babu abin da ke zaunar da mutum lafiya a duniya da lahira kamar tsoron Allah. Babban matsalan mu shine rashin tsoron Allah. Kuma kullum ba zan gushe ba ina ba mu wannan misali. Iyayenmu sun rayu sun zauna lafiya saboda Allah ya taimake su da tsoron Allah. Babu yadda za a ce maka mutum an haɗa baki da shi an sace makwabcinsa, bai yiwuwa, ba dai iyayenmu ba. Ko a haɗa da shi a kashe makwabcinsa, ba dai iyayenmu ba. Wani kuma za ga yana rayuwa da riga biyu zuwa uku kuma ya zauna lafiya. Allah ka gyara zukatanmu. Ya ku ‘yan uwa masu imani, ga wani yanayi wanda kowa yana ganinsa a zahiri, kai kuma ma bugu da ƙari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito da bayanin fili. Manzon Allah yake cewa duk mutumin da lahira ita ce gabansa, duk mutumin da ya tasa lahira gaba, to Allah zai sa masa wadata a zuciya. Mutumin da ya tasa lahira a gaba, ku gane wannan magana ta manzon Allah, wanda ya tasa neman lahira gaba, to wannan duniya Allah zai bashi wadatar zuciya. Jama'a muna ganewa, in dai lahira ce gabanka, to Allah zai baka wadatar zuci kware kuwa. Sannan Allah zai tattara maka hankalinka wuri ɗaya, za ka samu hankalinka a wuri ɗaya, baka da tashin hankali, baka da damuwa. Kuma duniya za ta zo maka, ita ma ke bin ka. Ina ma da za mu gwada wannan halin. Duk mutumin da ya tunkari lahira da nema gadan-gadan, farkon abin da Allah zai mushi sai ya sa mushi wadatar zuciya. Yana ganin abin da Allah ya mushi ba wanda ya fi shi. Ce, oh Allah, na gode maka, har gida gare ni. Mutum nawa ne baya da gidan zama, ni ko ina da gidan zama. Mutum iduwa ce, oh, mutum nawa ne baya da sutura, ni ina da sutura. Mutum nawa ne baya da abinci, ni ina da shi. Mutum nawa ne baya da lafiya. Duk wanda lahira ce gaban shi, wannan shine tunaninsa. Sai kaga ya zauna me lami lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. To ina ɗayan ya je? Wanda ya zama duniya ita ce gabansa, ita ya tasa gaba, ita yake nema, sai Allah ya sanya mai talauci a zuciya. Talaucin zuciya, talauci mummuna shine talauci a zuciya. Duk abin da Allah yake wa bawa baya gani. Za ka samu wani yana da shanu da yawa, amma bai iya cin abinci don kasu ƙari. An fahimta ai, gidansa sai akwai da yunwa, saboda zuciya ce matalauciya. Shi ɗin mai arziki ne, amma zuciyar matalauciya ce. Wani yana da gidaje da motoci, in ka je gidansa sai ka sha mamaki, ba a ƙoshi saboda kada ya ci abinci ya ƙare. Wani yana da arziki amma yana ramewa. Ana ganewa? Eh, ga arziki amma yana ramewa, yana ƙarewa, yana shiga uku. Amma wani baya da arziki, kaga yana ta yin tuttuƙeƙe abinsa. Ce kai wani, kana jin daɗin garin nan? Ce alhamdulillahi ka alhamdulillahi, tun da lafiya launaki. Hankalinsa kwance, saboda bai ɗora wa kansa fitina ba, bai ɗora wa kansa bala'i ba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sanya duniya gaba, to za ka gan shi cikin baƙin ciki da damuwa kullum. Allah ta'ala zai ainihin watsa tunaninsa. In dai duniya ce gaban mutum, sai Allah ya watsa tunaninsa. Sannan ba zai samu duniya ba sai abin da Allah ya kaddara mai. Duniyan ma duk yadda mutum ya kauce ma hanya, ya shiga tsafi, ya shiga kidnapping, ya shiga sata, ya shiga fashi, ha'inci, cin dukiyar jama'a, yana nan dai ba zai wuce abin da Allah ya kaddara masa ba. In mako ya tsallaka ya ɗauki abin da ba nashi ba, yana da wahala ya amfani da shi. Ku lura ku gani, mafi yawan waɗanda suke satar dukiyar gwamnati, ko dai su kai wa turawa su riƙe, ko su mutu su bawa 'ya'yansu, amma bai musu amfani. Galiban ba su amfana da shi. To kaji, don haka Mu sani cewa duk hanya da mutum zai bi don ya tara kuɗi a duniya, ba za mu wadata ba matuƙar babu wadatar zuciya. In dai ba wadatar zuci, to ba za a wadata ba. Idan muka lura da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai bayyana gare mu ƙarara cewa ashe wadata ba yawan kayan duniya ba ne, ba yawan gidaje ba ne, ba yawan motoci ba ne, ba yawan kyale-kyale ba ne, ba shi ne wadata ba. Menene wadata? Wadata ita ce wadatar zuciya. Malam, akwai mutumin da zaka ga bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, amma in ka koma ka ga irin hidimar da yake yi a zuri'arsu, hidimar da yake yi a cikin 'yan uwa da dangi, sai baka mamaki. Akwai wanda kuma yana da tarin arziki, amma 'yan uwa suna kuka da shi, makwabta suna kuka da shi, na ƙarƙashinsa suna kuka da shi. Saboda me? Saboda ba sa amfana da shi. To kaji, Allah gyara zukatanmu. Ashe ba tarin kayan duniya shine wadata ba, zuciyar bawa ta zama akwai wadata, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a hadisin da ya gabata. Sannan idan ka lura abin da ke faruwa a yau, za ka samu anna adadan minan nas, mutane da dama sun mallaki duk abin da ake mallaka a duniya, ga gidaje, ga motoci, ga zinari, ga azurfa, ga akawunti na banki, ga wannan, ga wancan, duk sun riga sun tara. Kai duk abin da ake nema a duniya suna da shi, amma suna rayuwa cikin baƙin ciki. Ana ganewa? Ana rayuwa cikin damuwa. Haka nan za ka gan shi cikin damuwa, ba sa jin daɗin dukiyar. Ga arziki, amma ba sa jin daɗin arzikin. Me yasa? Jikinsu bai huta ba, tunani bai huta ba. Yau yana cikin wannan baƙin ciki, gobe yana cikin wancan faɗa da husuma. Kai kullum yana nan a matalauci, wato matalaucin mai kuɗi. Ana ganewa? Matalauci mai kuɗi, matalauci yana da kuɗi amma matalauci ne. Saboda me? Saboda yadda zuciyar take, babu wadata a cikinta. Allah ka ba mu wadatar zuciya. Allah ka ba mu wadatar zuciya. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wadatar zuciya shine maganin bala'o'i da dama da suke faruwa da ɗan adam. Mafiya yawa waɗanda suke samun hawan jini ta hanyar ɗora wa kansu abin da Allah bai ba su ba, tunaninsu kullum yana sama. Sai ka ji an ce hawan jini ya kama alhajuwa ne, eh? Ko ka ji an ce olsa ta kama alhajuwa ne, ko ka ji an ce mutuwar rabin jiki ya kama mutum, saboda ya ɗora wa kansa fitina. Ya ɗora wa kansa fitina. Kullum baya da magana sai ta kuɗi da inda za a samu kuɗi. Baya da magana ta ina kuɗi zai fito, ya za a yi a kama kuɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Mu sani cewa idan ka dubi manyan 'yan kasuwa a yau, manyan 'yan kasuwa saboda rashin wadatan zuci kullum suna tatsa ƙanana. Ana ganewa? Misali, ka ɗauki kamfanin fulawa. A ƙasar nan fa ake samun alkama mafiya yawa. A zo a yi fulawan nan, amma ana tsananta wa talaka, ana tatse shi. A ƙasar nan za a yi siga, a sake tatsa talaka, a sake sai damar taliya, a sake tatsa talaka. Wannan ba shine halin da ake ciki ba, amma kuma an waye gari ba sa cikin kwanciya hankali, kullum suna cikin tashin hankali da mitin mitin. Irin yadda wato masu abin rayuwa na ra'asul mal, 'yan capitalism, 'yan jari hujja suke matsar talaka. Ƙasar da babu doka, yau ka ga dama ka ƙara wa fulawa kuɗi, dole biredi ya yi tsada. Abinda talaka ke ci ai dole ya tsada. Duk abinda ake da fulawa ba dole ya tsada ba. Yau da an ga dama Yanzu da azumi ke tunkara, za ka ga kaya yana sama, kaya yana sama. Duk abin da suke ci a jikinmu bai wadace su ba. Manyan 'yan kasuwa, manyan 'yan siyasa su sace kuɗin ma ofis, su sace a inda za su sace, su ƙara zuwa su ƙara mana kuɗin man fetur. Ba shine halin da ake ciki ba? Namun sun sace, sun raba wa kansu. Wani a bashi allowance kaza, wani a bashi allowance kaza, wani a bashi albashi kaza, a bashi kaza. Sun gama rabe kuɗin namu. To bai ishe ku ba? A'a, a ƙara musu kuɗin mai don mu ƙara samun kuɗi. Wallahi ko an ƙara mana kuɗin man suka ƙara samun kuɗin, har yanzu ba za su wadata ba. Suna ƙara neman wata hanya don ba su da wadatar zuciya. Ba za su haƙura ba har yanzu. A ba su ɗin a gani, a ƙara mana ɗin a gani. Matsalar ita ce ba wadatar zuciya. Yanzu in akwai tunani, ƙasar da aka ce tana da tiriliyan 17 har ta yi budget na tiriliyan 17, me yana ta na cin bashi? Saboda Allah, me ya kai mu cin bashi? Ai kai ga bai kamata ba. Da mu ciyo bashi mu yi budget na tiriliyan 17, gara mu yi na tiriliyan 1, daidai ruwa daidai kurji. Iya ƙarfin mu kenan, mu zauna lafiya. Abin da ba zai yiwu ba a bashi, ai ba dole ba ne. Malam, idan ba abin ka bashi ka zauna lafiya. In ko ana bin ka bashi kana cikin tashin hankali. Yanzu irin bashin da ake bin Najeriya, wallahi malam, in kana da damuwa sai damuwa ma ta dame ka. Kullum kuma ba kunya ba tsoron Allah, ɗan shekara 70, 80, 60 sai i koma ya rubuta ya sake siyo bashi ya ɗora mana. Yaran da ke zuwa ƙanana rayuwarsu na cikin haɗari. Ina amfaninsa? Ya kamata mu zama masu ƙana'a. Me zai kai mu cin bashi? Idan akwai matsala, kai ɗan majalisa ne da kai gwamna, ku zo ku rago kuɗin da ake ba. Gwamna fa zai shekara 8 ina kwashe kuɗin jama'a, in ya sauka kuma ana bashi fansho. Ka ji rashin wadatar zuciya. Bayan shekara kaza a canja mar mota, bayan shekara kaza a mai kaza, bayan shekara kaza a mai kaza. Ya riga ya gama talauta jihar, ya fi jiharsa kuɗi, ya koma ya sauka. Inda yana da wadatar zuciya sai ya ce duk abin da kuke bani ku bari, na riga na samu wanda ya ishe ni. Amma wallahi ba zai haƙura ba. Ana ba shi fencan ma kuma yana ƙyarto, yana ƙara, ai an cuce shi dan an ga baya fawa ne yasa ba a bashi da wuri, dan an ga baya mulki yasa ba a bashi da wuri, ai wannan cuta ne, gwamnan yanzu baya girmama mutane, kai ma haka za a yi maka. Ba wadatar zuciya. Allah ka gyara zukatanmu. Hakanan jami'an gwamnati, hakanan jami'an tsaro, a tuttula masu kuɗi su rabe kuɗin, tsaron bai samu ba, kuma ƙara kuka suke a ƙara basu wani. Malam, rashin wadatar zuciya bala'i ne. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. A cikin wannan hadisi to za mu gano cewa tunani mai amfani shine bawa ya yi tunani akan lahira da abin da ya tattara a lahira. Lahira ita ce ta fi cancanta an tubzala laha al'auqat. Mutum ya kashe lokacinsa akan al'amarin lahira, a nan ne ya kamata a yi gasa. Kana so ka wuce ni, ina so in wuce ka. Yanzu fa a ƙasar nan akwai billionaires, to fa sun rena miloniya. Kamar manya ne za su fita yawo, yaro biyo ka ce wannan yaron fa, ce kai kai koma gida, koma gida, kar ka biyo. To haka billionaires suke akan miloniya, ce kai nan ana zama ne na manya. Ana me rige-rige akan tara duniya. To kaji, lahira ita ce ta cancanta a ce ta kewaye tunanin bawa, ita yake tunani. Damuwar bawa ya zama lahira ne, burinsa ya zai tsira a filin alkiyama. Wannan shi ya kamata ya zama a zuciyar bawa. Ya za a yi mutum ya samu mai wadatar zuciya? Amma idan ba a samu wannan ba, an samu matsala, kamar yadda bayani ya gabata. Satan mutane da ake cewa kidnapping a yau, ko satar dukiyar jama'a da goyon bayan irin wannan aiki da kashe-kashe, kai duk abin da za ka yi in dai ba Allah ka bi ba ka samu wadatar zuciya, abin da kake so zuciyarka ta natsu ba za ta natsu ba. A ran da ka gama ginin gidanka mai hawa uku ko biyar, a ran nan za ka ga gidan wani sai ka rena naka. Eh?
Sai ya zama yanzu ba ka da tunani sai yadda za a yi ka sake ɗebo kuɗi ko ta ina ka zo ka gina irin nawa ne. Yanzu wancan da Allah ya baka ka aje shi gefe, saboda ka ɗora wa kanka fitina. In dai ka ɗora kanka akan fitina, za ka yi ta wahala. Kullum target ɗinka za in kamowa ne, ya za in samu abu kaza, ya za in kai kaza. Shine za ka ji bawa bai cewa Allah alhamdulillahi. Mutum nawa ke so ya zo sallar juma'an nan amma yana can kwance? Haka ne ko ba haka ba? Yana so ya zo wannan sallah ba dama. Kai da Allah ya sa kana lafiya har kana iya zuwa juma'a, ka ce alhamdulillah. Ka wadata da abin da Allah ya ɗora ka kai na arziki, sai ka zauna lafiya. To kaji, yawan tunani akan duniya bai sa ka zama mai kuɗi. Da ka tsaya bakin titin nan, motoci su ta wucewa, ka ce kai, irin wancan marsandi, ai duniya rakiya muka zo. Idan wata wuce ka ce kai, wannan tafi waccan. Idan wannan ta wuce, sai ka zama mahaukaci, sai ka zama mahaukaci wanda bai ma san ciwon kansa ba. Amma idan ka ɗauka titin nan ba mota, sai ka zauna lafiya. An fahimta? Ba komi. Sai ana bikin mutane manya, ka ga an zo da motoci iri-iri, ga sunan, ka ɗauka ba ka ga komi ba. Walal akhiratu khairul laka min al'ula. Ka mai da hankalinka can. Yawan tunanin duniya bai sa mai tunanin ya samu arziki, kuma mai wannan tunanin baya kuɓuta daga faffashewar tunani. Wato duk hamminsa zai faffashe, zama kawai baya gode wa Allah, kuma ba abin da zai samu sai abin da Allah ta'ala ya kaddara masa. Wannan shine. Da za mu yadda da wannan, da mun zauna lafiya a duniya da lahira. Da za mu yadda da haka, da mun zauna lafiya. Za a yi ciniki da mutum yana aiki wata ana biyansa naira 50,000, amma kuma yana sata. Ana ganewa? Ba wai shugabanni ne can sama ba fa, a'a, mu ma nan ƙasa. Yana ha'inci, yana sata, yana cuta. Malam mai faci fa, mai facin mota, taya in ta fashe, idan ka ɗauki mota ka kai mai faci, sai ce faci uku ne. Wannan faci ɗayan da Allah ya kawo maka don ka ci arziki a ciki, to Allah kaɗai ya san albarkar da ke ciki in ka haƙura da shi. Amma sai ce maka faci nawa? Faci uku. Sai ima lissafi, ko ya ce bakin wane ne ya lalace. Bakanike za a zo gyara na naira 5,000, malam idan ya lissafin 50,000 sai abin ya baka mamaki. Wai so yake arziki da wuri, in ya fita wannan hanya ai ba zai samu komi ba. Kowane ɓangare ka tsoma kafa shi ka lalle muna da matsala. To duka rashin wadatar zuciya ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kowace al'umma tana da fitinarta. Ni ko inda Allah ya sanya fitinar al'umma ta shine kuɗi. Kuɗi, kuɗi. Na san duk kun ga kadangare yana nan, duk an soka mai allura, yana nan yana social media ko hoton wani kadangare, wai duka duniya ake mawa. Ka ji zaluncin da aka yi wa kadangaren nan. Akuya aka kama aka sa laya a bakinta ana ɗinkewa. Abin da raƙumi da rai, abin na saniya da rai, abin na kaza da rai, abin na kunkuru da rai, ko a cire kai a yar a maraba hanya. Allah yana ta haƙuri da mu domin wallahu ghafurun halim. Idan Allah ya waiwayo gare mu sai turo mana Boko Haram. Wayyo Allah mun tuba, ayi kunuti. Idan ya ƙyale mu sai mu koma mugun aiki, sai turo mana 'yan bandit. Masifa Allah bai gushe ba yana jarabtan mu da masifa. Shi yasa ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Mutane ba su ga kowace shekara ba sai Allah ya jarabce su sau ɗaya ko sau biyu. Thumma la yatubuna, ba sa tuba daga mugun aiki, wala hum yadhakkarun. Tsafe tsafe. Wannan jihar Zamfara da muke tausayi, ai kwanan baya mun ga abin da ya taso. Qur'ani aka tattaka aka share bayan gida da shi. Wanda aka gani kenan, Allah kaɗai ya san wanda ake a ɓoye. A haɗa Alƙur'ani da jinin haila don a samu duniya.
A yi kulumboto da tsafi da bala'i a kai cikin kabari don a samu duniya. Bahaushe ya ce wato iska tana wahalar da mai kayan kara. Duk wanda bai kama Allah ba, malam, ya kama wahala. Duk abin da ya kama, ya kama wahala. Allah ya gyara zukatanmu. Kuma ma wadata mafi yawa jarabawa ce, domin Allah yakan jarabci mutane da dukiya kamar yadda ke jarabtar su da mata da 'ya'ya. Duk jarabawa ce. Allah ta'ala yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyarku da 'ya'yanku jarabawa ce. Dukiya jarabawa ce ga bawa. Wallahu indahu ajrun azim. To kaji, daga cikin mutane akwai wanda yake mai da kuɗi hanyar girman kai da ƙin gaskiya, shine walbatar, ƙin gaskiya. Idan yana da kuɗi to ba zai karɓi gaskiya ba. Abin da yake so shine daidai. Duk abin da aka ce a'a, ga yadda yake so, saboda shi yana da me? Yana da kuɗi. Girman kai sai ya kama shi. Wa shuhu awul bukhul. Wani idan ya ga yana da dukiya sai izan marowaci, sai ya zama mai matsewa. Kai wani ma yakan rafkana an zikirin lahi, daga ambaton Allah. Yakan yi ɗagawa daga ibada Allah saboda yana da mai dukiya. Shi ma Allah ya faɗe shi cikin Alƙur'ani, ya ce kalla innal insana la yatgha. Mutum yakan yi girman kai. Me yasa? An ra'ahu stagana, saboda ya ga ya wadata, yana ganin kamar yana da shi. To ya gama duk abin da zai yi a duniya, ya kwanakin da zai yi, inna ila rabbika ruja. Arruja makoma ga Ubangijinka yake. Zai gama abin da zai gama ya koma ga Allah. Ina labarin Karuna, wanda sai an tara ƙatta suke iya ɗaukan makulli da za a buɗe inda yake aje dukiya. Da ya duba ya ga cewa duniyan nan babu wani sai shi, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai iya kasuwanci na akwai ƙwaƙwalwa, na iya kasuwanci, na iya kwana da shige da fice, shi yasa na samu wannan. Allah ta'ala ya ce bai ga mun halakar da waɗanda suka zo kafin sa, sun fi shi ƙarfi da dukiya, sun fi shi tari, amma mun wuce da su. Bai gani ba. Daga ƙarshe ya aka yi? Allah ya ce sai muka ce wa ƙasa ta kama shi. Ba kuɗin nasa ma ake so ba, ƙasar ta kama shi, ta kama dukiyar. Yana kallo yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, kowa yana kallonsa. Wannan ba labari ba. Yana ƙasa yana cewa Musa ka taimake ni, Musa ka taimake ni. Tun ya zo gwiwa har ya zo saura kansa yana cewa Musa ya taimake shi. Da ya ce Allah ya taimake shi, yanzu ya koma ga Allah kenan ko? Da Allah ya taimake shi duk da abin da yawa Allah. Amma sai ya bar Allah yana kiran Musa. Wanda ya kira Annabi Musa Allah ya darkake shi. Ina kai da kake kiran Shehu Tijjani ko Abdulkadiri? Kaga kai ne shugaban wahalallu. Ka kira Allah, rabu da kowa, ka kama Allah. Da Allah ya kira, da Allah ya taimake shi, amma sai ya kira wani Allah. Duk wanda zai yi tari a duniya ba wanda ya kai Ƙaruna tari, amma kaga yadda ya ƙare. Domin dukiya fitina ce, girman kai take sa bawa. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Daga cikin mutane akwai man yus'iduhul mal, akwai wanda arziki ke masa amfani. Allah ka sa muna ciki. Akwai wanda yake jin daɗin arziki kuma arzikin na masa amfani. Me yasa? Saboda ya san haƙƙin Allah a ciki. Yakan ɗebo ya ba ɓangaren dama, wane karɓi nan, kai ma wane karɓi nan. In Allah ya taimake ka kana iya cirewa ka bayar, ka gode wa Allah. Kuma tun yanzu za ka gwada wannan, tun kana da 'yan kwandalolin kashewa ka iya cire naira 20 10 kana bayarwa, to nan gaba ko kayan arziki za ka bayar. Amma in ya zama na yanzu baka iya ba da komi, malam, kome Allah ya baka nan gaba baka iya ba da shi. Yanzu ne ake gwaji. Kuma hatta yara ƙanana ana koya musu wannan. Idan an zo masallaci kowa ka bashi naira 10 10, ka ce je ka sa akwatin masallaci. Yanzu ya gane cewa shi zai taimaki musulunci, ba ya tsaya kofan masallaci ba ya ce bai da kuɗin mota a taimake shi. Tun ma dai mutane ba su gane ƙarya ba, har kowa ya gane. Bai da kuɗin mota a tara mai ne tafi wani masallaci bai da kuɗin mota, har ranar tashi alƙiyama ba zai samu kuɗin mota ba. Ta bai da kuɗin mota. Mutum ya ɗora wa kansa wani bala'i saboda ƙarya. Allah shi gyara zukatanmu, Allah shi raba mu da irin wannan mugun hali. Mutumin kirki yana amfana da dukiya, yana ciyarwa hagu da dama.
Sannan yana samun dukiyar ta halal, yana kashewa ta halal, hanyoyin shari'a. Kai daga cikin almuttaqina fi jannatin wa uyun, masu tsoron Allah suna cikin aljanna wadda take cike da marmaro, wato idanun ruwa daban-daban. Suna karɓan abin da ubangijinsu ya basu, domin kafin wannan rana da aka yi musu wannan sakamako, innahum kanu qabla zalika muhsinin. A duniya suna kyautatawa mutane, ya auna dawa ya kai ma wani, ya auna gero ya kai ma wancan, auna shinkafa ya kai ma wannan, wannan a bashi na shefa ne. Ana kyautatawa mutane, in dare yayi kuma a koma wajen Ubangiji. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kadan suke bacci in dare yayi. Wa bil ashari hum yastaghfirun, goshin asuba su tashi su ta istighfari. Siffan mutanen kirki ne wannan. Wa fi amwalihim, a cikin dukiyarsu suna ba da haqqul lisa'ili wal mahrum, haƙƙin wanda ya zo ya tambaya a taimake shi, suna taimaka mashi da wanda baya da shi. Ya ku ƴan uwa, mu sani cewa duniyan nan tana da kwari mai zurfin gaske. Babu wanda yake kure kwarin duniya, babu shi. Tana da kwari mai zurfi. Sannan wato tudu da kwari na duniya abu ne mutafarrik, ya jefa bawa nan ya kuma jefa bawa nan. In dai mutum ya biye wa duniya, to babu abin da zai same shi sai lalacewa. Kamar yadda Allah ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamman. Allah ya ce kuna son kuɗi, kuna son dukiya, so na tarawa, ba so na ibada ba. A'a, so na tarawa, hubban jamman, kowa so yake tara. Wannan karkace ba malami ba ɗalibi ba, kowa so yake tara kuɗi. Illa man rahimahumullah, yan kaɗan ne, yan kaɗan ne ba su da tunanin tara kuɗi, suke da tunanin samun kuɗin da za su bauta wa Allah. Yan kaɗan ne ƙwarai. Duk lokacin da rayuwar mutum ta ƙara nisata ya zama dattijo, to lallai dai kam ruɗuwar shi da duniya ƙaruwa yake. Mutum yana tsufa yana son 'yan mata, mutum yana tsufa yana son kuɗi. Kaga mutum shekara 60 70, amma duk inda aka ɗaga wani gida so yake sai ya ƙara, a ce yanzu gidan shi kaza. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɗan adam yana tsufa, abu biyu yana tsufa tare da shi: kwaɗayin ƙara rayuwa, a lokacin baya son mutuwa, ina ma da za a mai da shi yaro. Wannan kwaɗayin yana ƙaruwa. Sai kwaɗayin kuɗi, in ji manzon Allah. Mutum yana girma, kwaɗayin kuɗi na ƙara kama shi. Za ka ga mutum ya kai shekara 60, ya yi aiki ofis kaza, ya yi aiki wuri kaza, ya yi kasuwanci kamfani kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yanzu ya tara dukiyar da ya kamata ya ci. Sai kuma tsufa ya zo, falsa ta kama shi, hawan jini ya kama shi, sai abincin shi koma kamar na zomo, ciyawa aka ce kawai riƙa ci. Ga dukiyar ta taru da zai ci kaza ya more, da zai ci nama, ayya Allah ya karɓe lafiya. Yanzu abincin shi irin na zomo ne, ganye yake ci yadda zomo ke cin ganye, shi ma haka zai ci ganye. Rayuwar kuma ta zo ƙarshe, mutuwa kuma ga ta can ta tunkaro shi, ya kauce nan ya gade ga ta nan ta taho, ya koma can, yau ya je cakin jini ya yi sama, gobe ya koma jini ya yi ƙasa. Jama'a, bin Allah kawai shine morewa duniya. Ka samu arziki ka bi Allah da shi, wannan shi ya morewa duniya. To kaji, ha, manzan Allah ya yi gaskiya. Shi yasa manzan Allah malamin tarbiyya ne na gaske. Shugaban masu tarbiyya gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. To ya za a yi mutum ya kuɓuta daga wannan abubuwan? Suna da yawa, amma a gurguje. To lallai mutum ya zama tunaninsa akan lahira ne, da ba lahira iya ƙoƙari, iya abin da bawa zai iya. Domin zuciyar bawa tana shirye ta karɓi tunanin da ainihin bawa ya soka mata a ciki. Sannan daga ciki, yin ƙoƙarin rabuwa da fitinar duniya, samun ƙana'a, wadatar zuciya, ɗan abin da Allah ya baka ka haƙura da shi. Don Annabi ma sallallahu alaihi yana cewa madalla da mutumin da aka shirya da shi zuwa ga musulunci, ya zama rayuwar shi kafaf, yana yin ta sesa sese, baya wuce makiɗi da rawa. Kar ka wuce ce fanan da ya fi samun ka. Kar ka ce sai ka hau motar da baka da kuɗinta, to za ka sauka daga layi. Kar ka ce sai ka shiga gida irin wanda baka da shi. Ko mata ce, kar ka auri wadda tafi ƙarfin cefananka. Ka auri matar da ba tafi ƙarfin cefananka ba. Akwai matar da cefananka ta rena shi, ta rena cefananka don tafi ƙarfin shi. To kana aurenta ka siyo halaka, kana aurenta ka siyo halaka. Dole ka je ka nemo gida kaza. Da yawa mutane sun sha zuwa man da irin wannan matsala. Mutum na ƙarshe wanda zai auri mata ya kama ciki da falo, ɗaki ciki da falo.
Bayan ya kama wannan ɗaki, wadda zai aura bazawara, ta ce wannan area gaba ɗaya ba ta iya zama a wannan area. Sai ya zo guri na ce to ni dai kam ba yadda kake tsammani za a yi ba. Ni ko dai ta zauna gidan da ka kama ko a auren, ko ta zauna gidan da kai ka kama ko a auren. In ba haka ba wannan shine digon ɗan ba na wasan kura da za ta yi da kai. Za ta yi wasan kura da kai. Kana shiga gidan inda take so, to kuma to yanzu a samun kafet, a samun wannan, an fara kenan. Ka shiga uku. Ka auri mata daidai aljihunka, ka yanko rayuwarka daidai aljihunka. Idan gidanka ne ka fi ƙarfin gidanka, ce za a ci nama yau, ka ce kai na duba budget ba halin cin nama sai jibi. To kaji, in ko ba haka ba to za ka wahala. Yan gida suna kiba, kai ko kana ramewa kamar bakon zakara. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya wayi gari a gidansa yana da lafiya, yana da abin da zai ci, kamar an bashi duniya ne gaba ɗaya. Ka gode wa Allah akan haka. To kaji, amma son tara dukiya ba abin da yake sai halakar da bawa, kamar yadda Allah ta'ala ce alhakumut takathur. Alfahari da son tara dukiya shi ya halakar da ku. Kuna haka kuna haka hatta zurtumul makabir, har sai da kuka ziyarci kaburruka. Ziyarar da ba ta dawowa ba, mutum ya je kenan. Allah shiga da zukatan mu ya dora mu akan daidai. Daga ƙarshe muna addu'a babban malamin mu Sheikh Dr. Ahmad BUK, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ta'ala ya jikan wannan babban malami, kuma Allah ta'ala ya sa aljanna ita ce makomarsa. Ƙoƙari da ya yi na karantar da sunnar Manzon Allah tun lokacin ƙuruciya har Allah ya kawo lokacin tsufa, har mutuwa bai daina karantarwa ba. Muna roƙon Allah ya sanya mai wannan lada cikin mizani. Allah ya sa abin ya zama sadakatin jariya gare shi. Allah muke roƙo ya gafarta masa. Malamanmu da suka rasu a wannan ƙasa tun tale-tale har zuwa yau, muna roƙon Allah ya yafe musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Ƴan uwanmu da kakanninmu duk wanda suka riga mu gidan gaskiya muna musu addu'a Allah ya gafarta musu. Allah ya mana arzikin cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a lokacin da mutuwar mu ta zo. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.